So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na fatawa, wanda duk rana irin ta yau mukan haɗu a daidai wannan lokaci kuma ta wannan kafa ta Afirka TV 3 a cikin abin da muke farawa da shi wanda ke hannu na kwanannin tambayoyi. Insha Allahu ta'ala ɗin za mu soma kamar yadda aka saba. Yau dai rana ce ta Litinin 21 ga watan 5, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 27 kenan ga watan 1 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 1000 da shekara 2019. Na to tambaya ta farko, dan uwa na magana kan wato salatul ga'ib, wato sallah wacce ake yi ta wanda ya rasu amma baya gari. Sai ce ita salatul ga'ib ɗin nan yaya al'amarinta yake, wato ya ake yin ta kuma menene hukuncinta? Salatul ga'ib sallah ce wadda Annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sunnanta dalilin rasuwar wani tabi'i wanda ake mashi ilgazi da cewa tabi'un asha fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tabi'iyun asha fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato tabi'i ne wanda ya rayu a cikin kwanukan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine wato Azizu Habasha, wato Najashi. Ya yi imani da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ɓoye imanin shi, ya haɗu da sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sun karanta mashi alƙur'ani, ya karɓi alƙur'ani, ya karɓi musulunci, ya ci gaba da aiwatar da musuluncin shi a ɓoye, kuma ya yi alaƙa mai kyau da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ƙasar shi ta zamo garin hijiran musulmi, hijirar farko da hijira ta biyu, duka musulmi sun je a can sun samu amnu. Sannan lokacin da wato Ummu Habiba suka hijira da mijinta a can, mijinta ya sauya addini ya koma Kirista a Habasha, shi Najashi ya ɗaura auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya biya sadaki na Ummu Habiba. Sannan ya aiko wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyaututtuka daga Habasha, daga cikin ba a manta ba har da wannan mashahuriyar kyautar nan ta huffi wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi ya riƙa sanya shi, har ma akan ruwaito maganan huffi da Najashi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wato mara gashi, huffin takalmin fata da Annabi ya riƙa shafa a kan shi lokacin alwala.
To shi wannan Najashi, ranar da ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya kuma gaya wa sahabbai cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi rasuwar Najashi, gashi kuma ya rasu hannun wata al'umma wadda ita al'umman nan wato ba musulma ba ce ba, kuma ba za su yi masa sallah ba. Don haka Allah ya umarce shi ya ma Najashi sallah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa sahabbai suka yi sahu ya yi masa sallah irin salatul ga'ib. Yadda ake yin ta bai da bambanci da yadda ake sallah irin ta janaza. Mutane su yi sahu, a yi kabarbari, a yi addu'o'i yadda aka saba, illa canza lamiri kawai daga yadda in ga gawa a nan a sa lamiri na wanda yake hadir. Allahumma gafir laha in an ce misali a matsayin gawar ne, ko Allahumma gafir lahu wanda baya nan, Allahumma gafir laha wa rahamha wa afiha wa afu anha, wato gata, Allahumma gafir lahu wa rahamhu wa afihi wa afu anhu ga'ib. To haka za a yi sallar a gama. Ko da wanda ya mutu yana garin yamma, garin masu yi mashi sallar yana garin gabas da shi, ba za a karkata a ce za a dubi garin yamma ɗin ba ko garin kudu ko garin arewa. Alƙibla dai za a duba a yi masa sallah. Akwai saɓanin malamai akan wannan sallah. Malikiya sun tafi cewa wannan hususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karamakallah.
Malam Muhammad, ina gajiya?
An wani lafiya, muna muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin Malam Muhammad, ya jama'a ku duka?
Muna muku Allah ya lafiya, kalau akramakallah.
Masha Allah, barakallah.
Malam yana da tambaya ne.
Na'am, ina ji Malam Muhammad.
Yawa, nake malam, mutum ne ya auri mace, sai karatun ku na jiya na yi Allah bai sa na kama ba.
Na'am.
Sauka ta jiya.
Mutum ne ya auri mace?
Eh, sai suka tun tana da ciki sai Allah ya raba su. Watan dai ta ƙi shi, misali ta ƙi zaman.
Na'am.
To kuma ya ta bi, ya ta bi a dawo da ita dai suka ki iyayen nata har dai ya ce to tun da ba ta son shi ne, magana ce ta rashin so ta taso tsakaninsu.
Eh.
To shi ne ya ce a biya shi abin da ya kashe.
Na'am.
To nan dai aka yi ta muhawara da shi, suka ƙi ya dawo da shi kuma suka ƙi ba shi hakkinsa. Kuma duk da haka ya ci gaba da kula da abin da take da shi, yana aika mata sako na wannan nauyi da yake kanta.
Na'am. Eh.
To bayan ta haihu shekara ɗaya da wani abu, yana da ɗawainiya da ita har yaron da ya bai sai yayi ba dai suka yaye shi.
Mm.
To da haka dai bai daina wannan ɗawainiyar ba har ya kai shekara 2 yaron.
Mm.
Kuma kafin shekara 2 ne Allah ya sa ta yi aure.
Mm.
To yanzu yayi da iyayen su kakannin su ba da yaron sun ki.
Daga baya sun rabu da ita dai kenan.
Eh, sarrai daga baya bayan ta haihu suka rabu da ya gare abin yaƙi an ki dawowa kuma an ki biyan wannan abin da ya nema ɗin da ya sauke mata.
Na'am. Sai shi kenan sai ya sauƙa mata ya sake ta haka ba tare da hul'in ba da ya ce da a yi da.
To shine ta eh. To kuma ita kula da yaron har ya kai dai har dai ta aure.
Mm. Mm.
To dai samu labarin ta aure sai ya daina musu hidima ya ce a bashi yaronsa.
Mm.
To shine suka hana yaron.
Mm.
To yanzu yaron shekarar shi 3 da wani abu dai suka aiko suka ce su sun sa shi ba makaranta.
Mm.
To shine ya fi cewa yanzu ya zai yayi su bashi yaron sun fi nauyin kula da shi yana hannun kakannin ne a musulunci ko yana hannunsa.
Na'am. To insha Allah, insha Allah Haji Muhammad, insha Allah za mu
Insha Allah shi ne muke son mu ƙarin bayani a wajen malam. Allah ya ƙara wa malam lafiya da daraja. Muna ta godiya.
amin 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 Haji Muhammad, insha Allah za mu tattauna wannan insha Allah.
To insha Allah, jazakallahu khair.
Wa jazakumullahu khair.
Saboda haka malaman Malikiya sun tafi cewa salatul ga'ib khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai wannan magana, kamar yadda malamai suka yi raddin ta, ba samu gindinawa, saboda galibi khususiya akan samu wani dalili da zai zo a ce wannan khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galibi khususiya haka ne, tana shiga cikin aiki mafi yawa. Shi yasa aka hiran jayar da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da khususiya shi, an hirin jayar da faɗar. To amma an fi rinjayar da magana akan aiki, saboda wani lokaci ayyukan khususiya ce. To ita ma salatul ga'ib khususiya ce, amma dai ba a samu wata ƙariniya ba da ta gwada cewa wannan khususiyar ce. Don haka ne wato Imamu Ahmad ibn Hanbal yake cewa wato ita salatul ga'ib ana iya yin ta kuma kowa ma zai iya yi, wato musamman ga mutumin da ya mutu a wani gari inda ba garin musulunci ba, ba a yi mai sallah ba, sai a yi masa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina da wani tambaya ne kaɗan yake damuwa na.
Na'am.
Akan bisa ga kulle.
Akan menene, Alhaji Gwanga?
Eh, kulle.
Akan Eh?
To, menene kulle? Kulle, menene kulle? Don yawanci muna samun labari kana yana da ciwo. Mace a ajiye ta gida, a sa kwataku bakin ƙofa waƙar ta fita. To, amma kasan lamarin yau, wani ya fita ya leka waje kaɗan, a zo a same ta wai a'a, shi kenan aure ya mutu. Kuma ba samu a tambaye ta kafin da me ya faru. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka same ni ko?
Eh, ina fahimta. Kana tambaya menene kulle?
Eh, batun kulle nake magana.
Eh.
To kulle yawanci ka san kulle ana yi mata ake ajiye su gida. To kwatakun da ake ajiyewa bakin ƙofar shine kulle ko menene kulle? Kaga kuma akwai wani misali ana ajiyewa, kaga mace in ta nan talle ko kaɗan in ta koma, to sha ce wai a'a, shi kenan aure ya mutu. In wani ya gani, mijinta ya gani, wai aure ya mutu. Ba wanda kuma zai taya mata ya mata wani magana, shi kenan aure ya mutu.
Idan mace
Wannan abu muke wajen mu tambaya, daidai ne ko ba daidai ba ne?
Alhaji Gwanga.
Na'am.
Ka ce in an yi mai aure ya mutu?
Eh, batun kulle nake magana.
Eh, mene ne ka ce in mace ta yi aure ya mutu?
Batun kulle.
Eh, ina ji ka, batun kulle.
Kaga batun kulle nake magana. Kamar a ce wai mace na daki.
Eh. Eh.
Mace na gida, ai ka fahimce ni.
Ina fahimci dai kalmar kulle, na fahimta a cikin magana taka.
Kamar a ce wai mace ta fito ta leka kaɗan, kaga wai shi kenan wai aure ya mutu.
Na'am.
Ko ba ke daidai ba ne?
Sautin ne baya da kyau, amma dai na fahimci kalmar kulle da kake magana a kanta. Assalamu alaikum. To, salatul ga'ib, wato masu mashabar Hanafiya nan sun haɗu da Shafi'iyya, ko da ba su cika haɗuwa ba kowane lokaci, sun ce salatul ga'ib sallah ce wacce take buɗe, da wanda ya mutu ba a yi masa sallah ba, da wanda ya mutu an masa sallah, duk ana iya ƙara masa salatul ga'ib ma damar dai akwai buƙatar yi musu haka. Imamu Abu Hanifa ya ce idan shi wanda za a yi wa sallah yana da falala cikin mutane, a samu wani babban malami ne ya mutu a wani gari, jama'a sun mai sallah, ana iya ƙara mai wani gari, a ƙara wani gari, a ƙara wani gari, a ƙara wani gari. Wannan magana Abu Hanifa ce. Ko a garin ma wasu suka zo, wasu baƙi, suna iya ƙara mai sallah, sun zo gaisuwa, an gama sallah, an yi komai, su ma su sake yin salatul ga'ib. Ya faɗa ce ana iya yin ta tsawon lokaci a yi ta yi. Amma Shafi'iyya suka ce ana iya yin haka, amma da sharaɗi. Da sharaɗi ya zamo shi wanda zai yi salatul ga'ib ɗin nan, ko waɗanda za su salatul ga'ib ɗin nan, ya zamo sallah ce na waɗanda suke iya sallantuwa tare da mamacin, su ahalin sallar mamacin ne. Wanda ba ahalin sallar mamacin ba, ba za su yi mai salatul ga'ib ba. Misali, a ce mutum ya mutu shekara 30 yanzu da mutuwar shi, Sai waɗansu mutane da ba su yi zamani da shi ba yanzu, 'yan shekara 20-20 ko 25-5, su ce za su sallaci gawa wannan mutumin ko kuma za su sallaci mutuwa wannan mutumin, to bai halatta ba, bai kamata ba, za a yi ba. Misali a ce kamar wani mutum ya ce zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah yanzu, ko ya wani sahabi ko ya wani magabaci da suka wuce, ya ce in ba irin wannan sharaɗi ba salatul ghaib ta inganta a yi ta ga waɗanda suka ga suna da buƙatar su yi sallan nan ma wanda wato ya mutu, walhali ba samu yin sallar ba. Suka kafa hujja da cewa, ko Imamu Shafi'i ya kafa hujja da cewa hadisin nan na manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi akan matar da take kula tana sharan masallaci, ko mutumin nan da ke kula yana sharan masallaci, an kwana biyu Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ganta ba ko bai gan shi ba. Sai ya ce ina matan nan da ke sharan masallaci? Aka ce ai ya sa ya Rasulullahi, Allah ya yi mata rasuwa. Ya ce me yasa ba ku gaya man Allah ya mata rasuwa ba? Suka ce a tara su ne cikin dare muka ga ba sai an tado ka ba, wane ya mata sallah? Sai ya ce to mu je ku kai ni wajen kabarinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake tsayuwa wajen kabarinta ya mata wata sallah tare da sahabbai, kuma bai faɗi cewa wannan hususiyar shi bace ba. Imamu Shafi'i ya kafa hujja da wannan. Don haka dai ita salatul ga'ib sallah ce wacce ake yin ta wato mamamaci da waɗansu 'yan uwan shi musulmi za su sake yi mashi, ma dama akwai buƙatar yin hakan. Ya zama wata mutuwa ce mai tada hankali, ko wata mutuwa ce mai ban tausayi, ko wani matacce ne wanda yake maɗaukaki da sauransu haka. Duk wannan dalilai suna iya sa a ƙara yi ma mamaci sallah bayan an yi. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa in kana an samu malamai daga cikin mutaakhirun, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajirin shi Ibn al-Qayyim al-Jawzi, suna ganin cewa a fahimtar su baya kamata a ƙara yi ma mamaci sallah wanda yake musulmi ne ya mutu a garin musulmai, an masa sallah komai an masa yadda ya kamata, sannan a zuwa ƙara masa wata sallah. Suna ganin wannan bai kamata ba, saboda zurin dalilin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yi ma Najashi sallah shine ya mutu inda ba a sallace shi ba. Don haka wato wanda aka sallata shi kenan an sallace shi, a fahimta wa'annan malamai guda biyu mutaakhirin ɗin, har ma da wato Malam Usaimin ko Ibn Usaimin shi ma ina da irin wannan fahimta a cikin malamai mutaakhirun. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam Muhammad yana tambaya kan wato misali mutum ne ya auri mace, bayan ya aure ta Allah madaukakin sarki ya ba su rabo, ta samu juna biyu, kuma daga baya sai ta zo ta ƙi zama da shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina tambaya da Allah.
Ina jin.
Menene sunna ta tanadar daga mutumin da zai shiga sabon gida?
Malam Ismail.
Nasiru Ramadan daga Najeriya.
Na'am.
Ramadan daga Najeriya.
Amma Ramadan.
Eh.
Yawa, kace menene abin da ya kamata mutum ya yi in zai shiga sabon gida?
Eh, sunna menene ta tanadar?
To insha Allah za mu tattauna abin da ya kamata mutum ya yi idan zai shiga sabon gida.
To insha Allah.
Insha Allah.
Na gode.
To ita wannan mata daga baya Allah ta'ala ya ba ta rabo da ita da mai gidanta, kuma sai ta ƙi zama, ta koma gidansu. Ya kuma yi ta ƙoƙari ya bi, dai ba a samu daidaito ba. Allah ya sa ta haifi yaron kuma ta yaye shi, wanda mijin ya kyauta daga baya tun daga shi nan wato dai ta ƙi zama ɗin, kuma ya yi sakin da yana magana sai an ba shi hul'i, kuma daga baya ya janye magana hul'in ya yi sakin. Amma yana magana kan yaro, ya yi a ba shi yaro kuma sun riƙe yaro hannunsu. To ya ce ciyar da yaron da ɗaukar nauyin shi yana hannunsu ko hannun shi? A haka dai ciyarwan na hannun shi, kuma haƙƙin riƙe yaron yana hannun iyayen na ɓangaren uwa. Su shari'a ta yadda su riƙe yaro namiji ko mace a wajensu har sai yaron nan ya kai wani matsayi na shari'a. Akwai hukunce-hukunce da dama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsakanin ɓangaren miji da ɓangaren mata a kan maganar Wato wa zai riƙe ɗa? Ɗaya hukunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta shi a bari har yaron ya samu shiriya. Me ya shiryar? Wato shine ya zamo yaron ya zama mumayyazi, zai iya tantance abin da yake so da wanda baya so. Malamai sun huɗu shekarun mizan nan, yana iya zama shekara 5, yana iya zama shekara 7 ko shekara 8, wasu malamai sun ambaci ma shekara 9. To lokacin sai a zo a tambayi yaron kamar yadda manzon Allah ya tambaya, mahaifinka kake so ka bi ko mahaifiyarka? In ya zaɓa shi kenan. Amma kamin wannan ya isa ya bashi zaɓi cewa wa kake so ka bi, yana matsayin wanda za a iya zaɓa mashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa ma uwa ko ɓangaren uwa riƙe ya mace ko ɗa namiji da aka haifa bayan haihuwar shi aka rabu da wato tsakanin uban da uwa suka rabu, wanda ke da alhakin riƙe ɗan shine ɓangaren uwa ko kuma ita uwa da kanta. In an samu gazawa sannan abin zai dawo ɓangaren uba. Sai kawai inda uba yake da ƙorafi na yanayin tarbiyyar uwar ko gidansu uwar, yana ganin suna da wata aƙida ta addini daban wadda ƙila za a iya riƙe yaron nashi ya tashi akan ta ba zai iya samun natsuwa ba, ko yana ganin akwai waɗansu halaye da yake ganin cewa lallai ne in yaron ya tashi da su to zai iya cutuwa ta fuska addini da rayuwa, walhali kuma ita uwar ko kuma 'yan gidansu uwar suna da irin wannan tarbiyya ko halayen. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am Haji Mustafa.
Na'am.
Ina jin ka.
Kana tambayar da nake mu malam.
Na'am.
Ina tambaya me hukuncin zaman makoki a addinin musulunci?
Zaman makoki?
Eh, zaman makoki.
In an yi mutuwa zaman makoki?
Eh, in an yi mutuwa zaman makokin da ake yi ana zama irin na kwana.
Bayan an amma mutum rasuwa a zauna saboda jima. Na'am. To insha Allah za mu tattauna wannan in Allah ya so. Malam Alhaji Mustafa za mu tattauna shi insha Allah. Allahumma amin. Saboda haka wato Alhaji Muhammadu, kamata a ce ka riƙa ɗauka abin da yaron nan ke buƙata na abinci da abin sha da sutura ka kai mai can wajen dangin uwatai su riƙe, kuma lokacin da yaron nan ya samu shiriya ya zama ya kamata ya dawo hannunka sai ya dawo hannunka. Amma yanzu kar ku yi jayayya da su akan maganan cewa wa zai riƙe ɗa. Shari'a ta ba da tun da yaron shekarar shi 3 su bar shi ɓangaren su, sun sa shi makaranta ka biya wani abu na ciyarwa da shayarwa, ka ci gaba yadda ka taho da waccan kyakkyawar ɗabi'a. Wato a wancan maganan duk da ba kai Kano ha ba, wato in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a afata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afadha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidan. Nan wato idan mutum ne ya nufin zai saki matar shi da karan kanshi, Allah ya ce yayi haƙuri kare karɓi komai hannunta. To nan ita ta buƙata, kuma mijin yayi haƙuri din ma duk da yayi ta dawo ba ta dawo ba, amma da haka bai amshi komai hannunta ba, to an kyauta. To a ci gaba da irin wannan kyautatawar shi ya kamata. Bari mu tafi hutun rabin lokaci insha Allah ta'ala, in muka dawo sai mu daura inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari kuma tso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu,
Da kuma horar da ku kan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken Yara Manyan Gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
A Afirka
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Bari mu tafi wajen tambayar Alhaji Gwanga da yake magana kan kullen mace. To ina ga yanayin waya tashi ko layin bashi da kyau, ban fahimce shi ba sosai, amma dai na je na magana menene kulle. Abin da ke kulle, kamar yadda shari'a ta ambata, shine wato zaman mace a cikin gidanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma mijin ta ya ɗauki nauyinta, shine kulle. Allah maɗaukin sarki da ya ce arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i, maza suke bilbisuwa suke ɗaukakuwa akan mata, sai Allah ya ambaci dalili. Menene dalili? Saboda abin da Allah ya sa tsakankaninsu na fifiko da kuma ɗaukan nauyi da abin da mazan suke ɗauka na nauyi. Don haka yanzu yadda zamani ya zo ana kiraye-kiraye cewa mata su fita su yi sana'a, mata su yi kara, mata su yi itace don su samu kuɗi. To wannan duka wani shiri ne na mutanen yamma da ke neman ɗauke darajar mace a sa ta tawagare a cikin duniya cikin fafutuka da neman abin da za ta rayu a kai, walhali Allah bai ɗora mata wannan ba. Ta kula da gida, ta kula da tarbiyyar 'ya'ya, miji ya kula da nauye-nauye, shine abin da shari'a ta aje. Saboda haka a cikin Suratul Ahzab da Allah madaukakin sarki ya ce ma mata wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata mata, ku tabbata a cikin ɗakunanku na aure, ku zauna, ma'ana kuna kulle. In kauhita ta kama, ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku riƙa fita ba hijabi, kar ku riƙa fita fita irin ta fitsaranci, fita irin ta mata jahilan harko. In fita ta kama, za a tafi asibiti, za a tafi makaranta, za a tafi wajen waɗansu buƙatu, za a tafi zumunta, to a shiri irin shiri da shari'a ta dama mace makulliya ta yi irin wannan shiri ta fita, ma'ana wato ta yi cikakken hijabi sannan ta fita. Don haka maza gona mata gona ba sunna bace ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maza kasuwa mata kasuwa ba sunna manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallama. Maza wurin aiki mata wurin aiki, maza neman abinci mata neman abinci, hau hau ba a raye irin haka ba cikin kwanukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi. Abinda ke gaskiya magana, maza su ɗauki nauyin mata. Matan sun haɗa da matansu na aure da 'ya'yansu da suka haifa da sauran dukkan waɗanda ke akwai alhakin su ɗauki nauyinsu. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, yana cewa ya annabin Allah, na tambayi Nana Fatima wato matar shi cewa wace mace ce tafi kowace mace alkhairi.
Wace mace ce mafificiyar mata? Sai ta ce mani allati la tara rijala wala yarawnaha, matar da ba ta ganin maza, maza ba su ganin ta, ai kullalliyar mata kenan. Ya ce annabi wannan ansa da ta ba da ta yi? Annabi ya ce ƙwarai kawai, ai ita Fatima sashe ne daga gare ni, ai ɓangaren jikina ce, don haka wato akwai wani abu cikin ta nawa, abinda ta faɗan ya yi daidai kenan. Wato ta ji wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mafi alkhairin mata a duniya shine wacce take ba ta ganin maza, maza ba su ganinta. Don haka mafi alkhairin mace ita ce mata ta cikin gida, mata ta kulle, matar da ke lazimtar ɗakinta, matar da ke lazimtar gidan aurenta, ita ce mafi alkhairin mata. Wacce take uzuri ko lalura ya sa za ta fita, ta fita a cikin wato yadda shari'a ta ba da dama mata musulmai su fita cikin cikakken hijabi. Amma lallai haƙiƙa mace in ba ta rasa mijin aure ba, mijinta ya rasu ya bata da 'ya'ya, ita ke ci da kanta, ita ke ɗaukar nauyin gidan haya, ita ke ɗaukar kaza, ita ke ɗaukar kaza, ba wani matallafi ba maishi, sai ta fita ta nemo. To wannan mace tana da 'yanci da musulunci ya bata na ta fita ta nemo, amma cikin cikakken kamun kai da sutura irin ta musulunci. Sa'in nan ne za ta iya fita irin fitar da wato za a ce ta neman abinci ce. Amma mace da aure ga ta ƙarƙashin mijinta a ce wai ta lazamta ma kanta sai ta fita nema kullum yadda mijin ke nema, gaskiya wannan kam an yaga wato yancin shari'a na cewa wato wa bima anfaqu bima fadalallahu wa bima anfaqu, da abinda Allah ta'ala ya fifita miji akan mace da kuma abinda wato zai yi na ciyarwa da ɗaukan nauyi. Don haka kullan nan dai shine mafi alkhairi ga kowace mace, kuma shine abinda shari'a ta gane kuma ta sani. Sauran kiraye-kiraye na sana'o'in mata, mata su yi sana'o'i su nemi na kansu ba laifi ba ne ba, amma su yi sana'o'i irin na cikin gida. Amma abin da zai fitar da su waje kullum suna waje, shari'a ba ta yi maraba da wannan ba. Madaukakin sarki Allah ya samu dace. Sai tambayin Malam Ismail da yake magana akan mutumin da ya gina sabon gida zai shiga, menene ya kamata ya yi? Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce duk wanda ya gina sabon gida, wato matanin hadisi na cewa man nazala bi manzilin jadidin, manzilin jadidin ɗin nan wato kowane irin masabki, gona ce, gida ne, kowane irin wato wani masauki ba wanda ba wato mutum bai sabe shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya shiga gidan ko ya shiga ɗakin ko ya shiga gonar, sun maƙala ya ce a'udhu bi kalimati llahi tammatin min sharri ma khalaqa, ko kuma a'udhu bi kalimati llahi tammatin min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin, ko kuma a'udhu bi kalimati llahi tammatin min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, ko kuma duka babbar a'udhu bi kalimati llahi tammati allati la yajawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri tawariqil layli wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya karanta tamatin ɗin nan daga cikin su kowace sau ɗaya ko sau mara, ba zai ji ba zai ga abin da bai so ba tsawon iya wato zaman shi a gidan. Allah zai ba shi kariya, ba zai ga ba zai ji abin da bai so ba iya zaman shi gidan. Wannan shine abin da sunna ta aje idan mutum zai shiga sabon gida. Wani lokaci mutane sukan yi ƙoƙarin a sauke alƙur'ani, a karanta ƙur'ani a safka in za a sauka sabon gida. To wannan bai tabbata ba, yana iya samuwa ne inda ƙila ake tuhumar gidan bashi da kyau. Ƙur'ani magani ne a cikin abin da duk ba amince da shi. Misali an ji akwai wani ɗan motse-motse, ko ana ji cewa wannan gidan akwai wasu aljanu mazauna gida, ko wani abu da ba a gane ba, ana iya karanta suratul baqara. Dama can manzon Allah ya yi umarni a kan suratul baqara a gida tsaro ne, ko a karanta alƙur'anin don tsaro. Amma in dai ba wani abu aka ji ba, to za a sauka sabon gida, wannan tamatin din shi za a yi, miji ya yi, mata ta yi, ‘ya'ya su yi. A ɗauki mafi sauƙin, A'udhu bi kalimatillahi tammatin min sharri ma khalaqa. Ta isa kowa daga cikin afrad na gidan, kowa yayi, kowa da yara da kowa a koya musu yi. In Allah yadda ba za a ji ba za a ga abin da wato ba a so ba a cikin zaman gidan. To sai tambayi Alhaji Mustapha da yake maganar menene hukuncin wato zaman gaisuwa, wato zaman ta'aziyya in an yi rasuwa. Zaman ta'aziyya in an yi rasuwa ya halatta a zauna zaman juyayi. Idan an yi wa mutum rasuwa ya zauna wato a gida, bai tafi ko ina ba, yana zaune yana wato juyayin mutuwar da aka yi masa, yana bakin cikin mutuwar da aka yi masa, ko kuma ya zauna mutane suna zo masa gaisuwa, ya halatta, balma sunna ce, sunna ce. Sai dai a kiyaye ƙwaran gaske, lallai kada a riƙa zama ana tattauna siyasa, kada a riƙa zama ana cin naman mutane. Imam Abu Dawuda ya buɗe babi a cikin littafin shi, ya sama babin wato babul julusi indal musiba ko babul julusi indal masa'ib, sunan babin kenan a babin ta'aziyya da Abu Dawuda ya kawo a cikin littafin shi, wato littafin shi a cikin Kitabul Jana'iz. Da ya zo nan sai ya sa babul julusi indal masa'ib ko babul julusi indal musiba. Ya kawo wani hadisi wanda wannan hadisin muttafaqun alaihi ne, Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Wannan hadisin shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa runduna wace ya tura ta a yaƙin Mauta, wato ya sa shugabanta ya zama Zaid bin Harisa. Ya ce Zaidu ka tafi, kai ne shugabanta, idan an kashe ka to shikenan wato Ja'far ya zama shine komanda, in an kashe shi Abdullahi bin Rawaha ya zama shine komanda. Kuma haka aka yi, suka tafi wannan yaƙi. Zaid bin Harisa shine komandan farko, yana riƙe da tuta. Bayan an kashe shi ta faɗi, Al-Abbasu ya ɗauki tutar. Bayan afwan Ja'far ya ɗauki tutar. Bayan an kashe Ja'far, Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tutar. Bayan kashe Abdullahi bin Rawaha, sannan wato Khalid bin Walid ya ɗauki tutar, ya yi abin da ya yi, ya samu ya kuɓutar da al'ummar musulmi, ya dawo da su gida. To wannan hadisi Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haka ta faru ya wuni a cikin masallaci zaune, bai tafi ko ina ba. Wannan wunin da bayani ko kuma Allah ya sanar da shi, don an gama sallar asuba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya hau mimbari ya ce wata musiba ta sami al'ummar musulmi, kunji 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 kunji, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada. Tun ma kamin bayani ya dawo ma al'umma, wato mayaƙan su dawo, Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Aisha ta ce Annabi ya zauna cikin masallaci ya wuni, kuma ina leƙawa ta wato tsakanin kafa ƙyaure, ina ganin huskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cike da baƙin ciki da damuwa, mutane suna zuwa yi mashi gaisuwa. Nan ya wuni zaune a cikin masallaci, jama'a suna zuwa suna masa gaisuwa, bai tafi ko ina ba a wannan wunin. Da wannan ne Imam Abu Dawuda shi da ya tashi ya kawo hadisin sai ya buɗa mashi babu, ya ce babin halaccin zama idan wata musiba ta mutuwa ta samu mutum a wuri guda ko a gida ko a masallaci. Saboda me? Saboda rasuwar wato babban masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Zaid bin Harisa da wato Ja'far da kuma wato babban na kusa da shi Abdullahi bin Rawaha, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa ƙwaran gaske, kuma ya zauna bai tafi ko ina ba, mutane suna zuwa suna masa gaisuwa. Sai dai kamar yadda na ce ya kamata a lura magana gaisuwar yanzu mutane in sun zauna ba ita ake ba gaisuwar, za a zauna a yi ta wato labarurruka. Wani lokaci ka ga mutane ma kamar ana wani biki, a ta dafa abintuttuka, a ta wato dararraku, ana kyakyatawa, ana buga kafa ƙasa, ana wato duk wani jimami an cire shi. Ita kawai Aisha a wannan hadisi Allah ya ƙara mata yadda cewa ta yi, idan na ɗauki lokaci sai in leƙa in gani ko manzon Allah ya ɗan washe, sai in ga fuskar shiga ta nan jingim da baƙin ciki cikin damuwa.
Wannan damuwar ita ce ta hana Annabi sallallahu alaihi wasallam walwala ma har ya tashi ya kai komo ko ya tashi ya tafi wani wuri, ya zauna a cikin masallaci kuma ya wuni a cikin masallacin. Don haka zama irin na gaisuwa ko karɓar gaisuwa abu ne wanda yake da asali wato a musulunci, sai dai yanzu an kwana an tashi, wato mutane sun mai da wannan wato wani zama na gwajima, wani zama na biki wanda za a ce biki ne sosai, wato ka'in da na'in, wanda gaskiya ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba ko kaɗan. An tafi zaman juyayi, abin ya koma zaman fira, ya koma zaman cin naman mutane, ya koma zaman siyasa, ya koma zaman taɗi da nishaɗi. Ba daidai ba ne ba. Mutuwa ita ce mafi tsoron abin da ɗan adam ke jin tsoro, ita ce abin da take mafi girman wa'azi ga mai hankali da mai tsoron Allah. To ta ina za a ce Allah ya buga wa'azi tsakaninmu da mutuwa, sannan mu zauna mu yi ta ƙyaƙyata dariya a cikin wannan mutuwar, mu yi ta ƙyaƙyata nishaɗi da sauransu? Gaskiya ba daidai ba ne ba. Don haka in an yi wa mutum mutuwa, ya tabbatar da cewa zai iya tsare waɗannan ƙa'idoji, kuma lallai ya tabbatar da cewa ba a zauna aka mai da wurin wani wurin walima ko wani wurin nishaɗi ko wani wurin biki ba. To wannan zama yana da asali a shari'a, kuma wato sunna ne ma zaman, don ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi shi. Allah ya samu dace. To sai tambaya ta biyu kenan cikin kwanannin tambayoyin dai da muka dawo da su, shine wani dan uwa na tambaya cewa menene adalci? Adalci, kalma adalci kalma ce ta larabci wanda wato Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da shi, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci, ma'ana ku aji abu inda yake shine yafi kusa da adalci, wato shi yafi kusa da tsoron Allah. Ma'ana yin abu yadda yake, kowane irin abu a aje shi bisa muhallin shi, shine yafi kusa da tsoron Allah. Kamar yadda wasu suka ɗauki kalmar adalci, an ɗauka kamar rangwame ko yafiya shine adalci. Ba haka kalmar take ba, ba haka kalmar take ba. Amma Bahaushe in ya ce a yi adalci, yana nihin wai a yi rangwame ko a yi afuwa. Walhali ina ga mawaƙin nan Ali Na Mangi na cewa gun adalci shi uwa ne, can ga mai tsoro gari ne, gun adalci shi uwa ne. Kaga inda Aliyu Na Mangi, Allah ya ji kanshi, ya amfani da wannan kalman, ba muhallinta kenan ba. Yana magana, yana sifata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa a wajen adalci shi annabi uwa ne, ai wajen rangwame da tausayi da jinƙai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yana magana kan rangwame da tausayi da jinƙai. In za a yi tsantsagoran adalci, to kowane irin abu a aje shi muhallin shi, a yi adalci kowane irin abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da irin wannan misalai na magana adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta abin da ake ce ma ƙaza'u. Ƙaza'u shine aske wani sashen kai a bar wani sashe. Annabi ya ce haramun ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Yawa, barka da malam.
Na gajiya, alhamdulillah.
Yan wuni lafiya ya ƙoƙari?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, muna da tambaya.
Na'am, ina ji. Ina ji.
Muna da tambaya ne akan aikin soja, malam. Muna son a mana bayani akan aikin soja, halacci shi.
Halaccin aikin soja.
Eh, halaccin aikin soja ba.
Na'am.
Eh, shi ne muke son a mana bayani akai.
To insha Allah za mu tattauna wannan insha Allah.
Yawa, eh.
Fa jazakumullah. Saboda haka wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne a yi ƙaza'u. Wannan hadisi wanda Abdullahi dan Umar ya rawaito shi, riwaya Imam Muslim, ya ce haramun ne ƙaza'u. Me ya ƙaza'u? Shine aske sashen kai a bar sashen kai. Annabi ya ce saboda zalunci ne, an bar wani sashe na kai cikin sutura an tsiraita wani. A yi adalci, in za a bar kan duka a bar shi, In kuma za a aske duka aske. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku yi tafiya a cikin takalmi ɗaya, ƙafa ɗaya a cikin takalmi, ƙafa ɗaya ba takalmi, sai dai ku tafi duka ba takalmi, wanda ya gwada cewa ana iya tafiya ba takalmi sunna ne, ko kuma ku sa takalmi duka. Saboda me? Ya ce wato zalunci ne, ana zahi ko ana tsananin sanyi, ƙafa ɗaya an mata sutura ba ta taka zafin ko ba ta taka sanyin, sannan ƙafa ɗaya ita kuma gatanan cikin zafi. Mutum ya wa jikinsa adalci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba shi da kyau, haramun ne zama sashen jiki rana, sashen jiki a inuwa. In mutum zai zauna rana duka ya zauna, in zai zauna inuwa duka ya zauna, saboda babu adalci a cikin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Na'ima ce daga Najeriya.
Na'am.
Na'ima ce daga Najeriya.
Malama Fa'iza.
Ba Fa'iza ba, Na'ima.
O, Na'iba, masha Allahu, sannu da himma.
Yawa malam, tambaya ce nake da shi.
Na'am.
Musulmi kan dole ne sai ya karanta Alƙur'ani?
Musulmi?
Eh.
Na'am.
Sannan kuma menene hukuncin wanda baya karantawa kwata-kwata a rayuwar shi, kuma bai iya ba, kuma bai damu ma ya je ya nema ba?
Na'am. Saboda haka wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya halatta musulmi ya ɗauke dare duka bai bacci ba, saboda ya ƙwari jikin shi. Ya dai tashi ya yi sallah, ya yi addu'a, ya karanta Ƙur'ani, ya kwanta ya bacci, ya sake tashi ya yi wani abu, ya kwanta ya bacci, ko kuma ya raba dare ya ɗauka ya yi ibada, ya koma sauran ragowar dare ya kwanta ya bacci. Amma ya ɗauke ɗungurungum, to jikin shi da idanun shi suna da haƙƙi a kan shi. Wannan shine gaya adalci da ya kamata a ce hatta a karan kan mutum in zai yi, kada ganin hannun shi liƙe yake da shi, ƙafar shi liƙe take da shi, don haka zai hukunta su yadda ya ga dama, bai kamata ba. Wannan ran da ke gare ka kai mai adalci. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku riƙa jefa kawunanku a cikin halaka, wato ba daidai ba ne ba. Don haka wato mutum yayi hukunci, yayi laifi, a yi masa hukunci shine adalci. Amma a cikin adalcin ana kallon waɗansu abubuwa da ka iya tasowa da za a iya samar da rangwame ko sassabcin hukunci a kan wannan cikin adalcin. Amma adalci shine ya yi laifi, ƙazafi ya yi, hukunci ya tabbata bulala 80 ne. Saboda adalci ba za a mai da wannan 80 ɗin ba 10 ko 20, a'a kawai 80 ake mai ƙazafi, 80 za a yi masa. 80 bulala 100 na shan giya, 100 za a yi masa. Wanda yake abin nan wato ba mahusuni ba ya yi zina, a yi masa bulala 100, haka za a yi. To haka dai wato magana fahimta adalci take, ba wai yafiya ko rangwame ba ne adalci. Ma'ana adalci shine aje abu inda yake. Wallahu alam, shine fahimta ta da wannan din. Tambayar malam to ina gama rubuta sunan ba, mai magana kan aikin soja, cewa akwai buƙatar yi bayani kan halaccin aikin soja. Amma dai kuma ina ga ana gwada mani lokacin yayi, saboda haka tambayar malama Na'iba kan cewa dole ne sai mutum ya karanta Alƙur'ani, ko wanda ke musulmi bai karanta Alƙur'ani ba, bai nemi ilimin shi ba, mai hukunci? To insha Allah ta'ala wannan tambayoyin guda biyu da su za mu fara in Allah maɗaukakin sarki ya kai mana rai gobe. Wasalamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.